Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Da na sani na yi da kaina a yau ina kokawa. Ni na biye sharin zuciya a yanzu na yi rubutawa. Sarƙaƙiya ce ta sarƙaƙi zuciya a yau ba hutawa. Da na sani ke ya ce sarƙaƙiya ne rubutawa. Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Ni na yi hangen dala a kurkusa ashe da akwai nisa. Na kama ganye na bare shi yau gani na faɗi ƙasa. Ashe mutunci ne madara yau.
Haka.
Baby, wallahi na gaji, ina za mu tafi ne haka?
To ki haƙuri mana. Yanzu wannan tsayuwar da kika na yi, ina tunanin yadda za mu yi da wannan gawan ne, saboda kin ga rana ce, duk inda muka tsaya yanzu kin gani idan mutane yana kanmu. Amma yanzu tuni tun muna tafiya nake ta tunanin yadda za mu yi da wannan gawar. Yanzu na gama tunanin inda za mu kai ta. Don haka ina tunanin kawai yanzu abin da ya fi sauƙi, wannan ma ɓata lokaci muke a nan, tun kafin dare mana kawai bari mu ƙarasa.
Sarkakiya, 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 oh, sarkakiya, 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 oh.
Ni ina muke ta zuwa ne haka, baby?
Na ce miki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, na gano inda za mu kai ga wannan. Wai kin manta tashin hankalin da muka shiga a baya ne? Tun da na ce miki na yi tunanin inda za mu je, ki haƙuri mana, mun kusan zuwa, ba gashi tafiya muke yi ba.
Ba wani ƙarshen ta dai shawara na za a dawo dai a bi. Kawai na ce a je a aje motar nan, mu wurga da motar mana gaba ɗaya da gawan kaki.
To rana ce yanzu, idan ba mu yi tunanin yanzu duk inda muka tsaya yanzu mutane suna kallon mu, in ba mu yi tunanin inda za mu kai ga wannan inda mutane ba sa kallon mu ba, me yake tunani?
Wallahi da na sani da ban biyo ka ba, da na barka da gawan nan na yi zama na a cikin gida ne kaɗai. Ai sai da na faɗa maka mu je mu gaya ma hukuma, ka ki yadda a gaya ma hukuma, da yanzu ba mu cikin wannan tashin hankalin.
Wannan wata magana ce kuma ta daga baya, abin da zai faru ya riga ya faru. Ki yi haƙuri mana, kin manta halin da muka shiga a baya ne? Ko kina so ki ƙara sana cikin wani halin ne? A'a, na ce miki haƙuri, na riga na yi tunanin inda za mu kai ga wannan. Mu jefar da ƙwallon mangwaro mota da guda, hankalin kowa ma ya kwanta.
Hey, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewa fai kai ka nemo mafita fitin Allah, ji tafiyan da muke ta yi kamar za mu bar garin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka mana maganin musiba. Allah ka yaye mana. Allah kai ka ga halin da muke ciki. Allah ka cire mu daga cikin wannan halin da muke ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baby.
Sweetheart, ma'aikata.
Me?
Sarƙaƙiya, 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 sarƙaƙiya.
Ganin boot ɗinka?
Za mu je ɗan nan ƙasa ne na unguwa ni da iyalina. Ba wani abu.
To ni ya za a yi na san ba komai a ciki bayan ban gani ba.
Yalla bai ba gashi ka leƙo ba ka gani ba.
Koyan aiki zaki? Ai aiki na nake yi.
Ba koya ma aiki za ta yi.
To aiki ya faɗo kanka in ka buɗe min boot ɗin.
Yalla bai, sauri muke, ana jira na ne.
Alhaji kaga ita take tuƙi ko kai?
Sarƙaƙiya, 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 sarƙaƙiya.
Alhaji ake.
Yalla bai, ya aiki.
Kai baka san shi ba ne?
Ya aiki yalla bai.
Wallahi lafiya kalau.
Kwana biyu.
To sai godiya kuma ya baka dan biyo mana dan gaisawa.
Ya al'amura.
Da yake wata ma da ake dan ba mu kuma dan daga kafa.
Wallahi kwana biyu ne. Kwana biyu ne saboda yanayin aiki shi yasa yanzu ma muna sauri ne za mu je unguwa da iyalina.
Kai baka san shi ba ne? Wallahi normal. Alhaji Habu ne ai.
Ba nisa za mu.
A dawo lafiya.
Godiya nake Allah sai mun dawo.
Ba matsala, ba matsala. Ofisa Alhaji Ahmad yau ba kamar yadda na saba ganin sa ba, irin hankalinsa ba a kwance yake ba.
Gaskiya he's too slow gaskiya.
Bari masa aiki. This is a Papa Golf 71. After area patrol Sharaɗa phase 2, Famfam copy controller. Yes sir. Oga, akwai wani moto yana nan ya taho, Toyota ne Corolla, number Nasarawa 65 number. A riƙe shi, a bincike shi. Yes sir, Famfam copy controller. Yes sir. 2IC Papa Golf 71 on duty sir. Papi, yes sir. So okay. Za a kama shi. Yawwa. Ka gane shi ne aiki ba wai kawai ka ba ni sani.
Sai ya jiƙa ma aiki.
Lokaci ya kamata a ce on duty kana Nigerian police ya hankali.
Masha Allah.
Wai? Kai, alhamdulillah. Baby. Kai, alhamdulillah. Baby, yau dai Allah ya raba mu da ƙaya.
Hai. Na fa magana Allah ya raba mu da kaya, mota ta tana waje.
Wani irin mota kuma tana waje? Ba gwara zaman motan a waje ba, da zaman gawa a cikin gidanmu?
To wani ɓangaren haka ne zan ce miki, amma fa har yanzu muna cikin masifa da ba fita daga cikin wannan halin ba.
Ai dai Allah ya riga ya yaye mana, sai dai kuran dai Allah ya kiyaye na gaba. Kwana da gawa a cikin gida mun samu yau mun fita da ita, ai mun yi barka.
Amma ba ki buɗe kunnen ki ji abin da zan faɗa miki. Gaskiya daga yau mun shiga lockdown a gidan nan, ba shiga ba fita.
Gaskiya kan mun shiga lockdown, kai kan zaman gida ya kama ka yanzu kan.
Wallahi da wayoyinmu ma gabaki ɗaya kashe su zabi.
Har da wayoyi kuma?
Har wayoyi duka kashe su zabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da me ya kama?
Saboda wannan ce kaɗai hanyar da nake ganin za mu samu mafita.
Ba hankali. Too short. Ka bani too short. Ka sani ai ko?
Na sani.
Eh?
Na sani.
Sarkakiya, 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 sarkakiya.
Kun zo lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya tafiya?
To, alhamdulillah, ya kwana biyu.
Masha Allah, dama haka muke so. In an gaji tun an amsa ma kira sai ka amsa zuwa. Abu ne mai kyau dama. Eh, dama na kira ki ne akan mutuwar Aisha. Duk da dai Aisha dai alhamdulillah yanzu Allah Ubangiji ya riga ya yi mata rasuwa lokaci yayi, Allah ya riga ya mata rasuwa lokaci yayi. Kuma shi mamaci duk inda yake a koda yaushe dama yana buƙatar a mai addu'a. Addu'a dama ita ce gaba da komai.
Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ji.
Gaskiya ne wannan. Ko yanzu babu abin da take buƙata a koyaushe sai dai addu'a. Dama ita addu'a ita ce gaba da komai. A gaskiya an ji mutuwar Aisha sosai ma. Wai menene ma asalin dalilin mutuwar Aisha?
Dama an ci asibiti ta taɓa gaya mini.
Aisha, na gajiya.
Na'am. Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya maman naki da jiki?
Lafiya ƙalau, daman ina tun ranar da muka rabu a asibiti nake ta neman ka.
To Allah ya sa lafiya.
Lafiya lau, na zo in maka godiya ne ta ɗawainiyar da ake ta yi a asibiti. Da ni da iyayena. Kuma sannan akwai wata muhimmiyar magana da nake tafe da ita.
To kin san hidima da na yi wa mamanki, na ɗau mamanki tamkar mamana ne. So ni ma haƙƙina ne da in ɗauki nauyin kula da lafiyarta. Kin gane ai?
Ba wannan zancen ba.
To.
Akwai wani zance mai muhimmanci da na zo maka da shi.
Ok, to ina jin ki, me ya faru?
Ina fatan za ka buɗe kunnuwanka sosai ka saurare ni.
Ina sauraron ki. Me ya faru, gaya min mana.
Ba komai ba ne. Shi ne kowane lokaci idan na ganka kana zirga-zirga a cikin asibiti, yanayina yakan canza, sai na ji wani irin shauƙi. Wani lokacin kuma idan na tsari kai, in taƙaice maka magana kawai ni ina son ka.
Ai na ɗauke ki a matsayin ƙanwa saboda na ɗau mamanki tamkar mama. Dole sai na ɗauke ki ma a matsayin ƙanwa. Saboda akwai wacce na yi wa alƙawari.
Ni ka daina maganan ƙanwa, ka ajiye ƙanwa a gefe. Ni maganan so nake maka. So nake ka fahimce ni ka gane cewa son ka nake yi. Dr.
To amma ni kuma ina so ki gane ni kuma na riga na yi wa wata alƙawarin soyayya ta.
Sadiq.
Kuma a maganar da nake gaya miki yanzu magana ta yi nisa tsakanina da ita. Kin ga yanzu kuma in zo miki da wannan magana kamar na yaudare ki. Ni kuma ina ganin gidanku da kima, na ɗauki mamanki kamar mamana. Saboda haka ni ina ga a shawarce ki aje wannan magana mu zama kamar wa da ƙanwa. Ci gaba da zumunci.
Kana nufin kenan ba za ka iya soyayya da ni ba?
Saboda abin da ya sa ba zan iya soyayya da ke ba saboda na ba wata zuciyata. Na kuma mata alƙawarin aure tsakanina da ita.
Na shiga uku. So kake ka ga na mutu?
Ba za ki mutu ba. Amma ki sa wa zuciyanki dangana. Ki ɗauke ni tamkar ƙanin.
To ai ba zan iya rayuwa babu kai ba, don Allah ka taimaka min ka so ni.
Aisha kenan. Kar ki damu. Ki je gida zan zo in same ki. Ko ma menene za mu tattauna. Yanzu kin ga a hanya ne.
Amma za ka so ni?
Sai na zo gida dai za mu yi magana.
Za ka so ni?
In na zo gida za mu yi magana. Ki gaida mamana sosai ko? Ki gaishe su. To, ga ni yau na cika alƙawari ko? Daman na gaya miki zan sai mu yi magana a gida ko? Me ya faru?
Wai kai baka ganewa ne?
Abin ki me ya faru?
Ya kamata a ce ko a wannan kallon da nake maka na idanu, ya kamata ka fahimci soyayya na a cikin zuciyarka.
Na ga kallon da ke kuma ya burge ni sosai, sai dai amma yana ƙara baki haƙuri sakamakon na riga na sadaukarwa da wata soyayya ta a baya.
Na shiga uku. Kana nufin ka ce ba za ka iya soyayya da ni ba kenan?
Saboda ba na so in zama ƙaramin mutum. Ni yanzu ina cikin matsayin mutane da ake kallon su da kima, kuma na fara shiga sahun manyan mutane. So ina so in zamana ina riƙe dattijai. Inda a ce a baya bata zo ta ce tana so na ba, ni ma na amince mata. Da zan amince da soyayya 100%. Ba soyayya ba ma, ƙauna zan nuna miki. Ina fatan kin gane.
A yanzu kake magana, amma gaba za ka iya sona?
To, Allah masani, duk abin da Allah ya tsara babu makawa, in ya faru zai faru. Ina fatan kin gane, amma yanzu ki yi haƙuri. Yanzu mu ba wannan magana, ya jikin mama? Me ya faru kuma? Zo mana, ɗanwata, zo mana.
Sarƙaƙiya, oh, sarƙaƙiya, sarƙaƙiya, sarƙaƙiya.
Ah, lafiya kalau, lafiya lau yallahi, lafiya kalau.
Dakta, ina wuni? Na gajiya. Ya kwana biyu?
Ya mutan gidan?
Wallahi lafiya lau.
To ya bai jiki da sauƙi dai ko?
To jikinta da sauƙi wallahi, wurin ta ma na fito yanzu.
Allah ya bata lafiya.
Lafiya dai kwana biyu Aisha tana neman wayanka ba ta samu.
To wallahi kin sa aiki in yayi yawa wani lokacin sai in kashe wayoyin.
Sai Allah sarki.
Wallahi.
Wallahi yanzu wallahi jikinta da sauƙi, yanzu ma wajenta na fito.
Amma dai jiki yayi sauƙi. Jiki yayi kyau sosai.
Eh to da sauƙi wallahi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Yanzu ma dai gida sani shiga gida.
To masha Allah, Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Abubuwan ne sai a hankali.
Wallahi abun sai a hankali, amma a gaishe su da Allah sosai, a gaishe su, Allah ya ƙara sauƙi.
To za ta ji insha Allah. To amin.
A gaishe su, a gaishe su, na gode sosai.
To sai an jima. Yawa na gode.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaiki salam.
Ina kwana.
Lafiya lau.
Ba ka min uzuri.
Me ya faru?
Haka ma ranar nan tun asuba na bi layin marasa lafiya. Duk ka gama duba su, ka ba su maganin cutar da ke damun su. Amma ni ka gaza bani maganin cutar da ke damuna.
Ai cutar ki ba ta warkewa ba ce, tunda kin kasa fitar da kanki daga cikin sarƙaƙiyar da kike ciki. Ina so ki gane, na gaya miki gaskiya. Babu magana soyayya tsakanina da ke, domin na mallaka wa wata baiwa Allah soyayya ta. Idan na yi miki haka ban miki adalci ba. Ina so ki gane haka.
So kake kenan in fara yawon bin bola?
Ba na miki wannan fata, domin ni ma ba zan so in tsinci kaina a ciki ba. Ta maƙina ba zan so in same shi a cikin wannan yanayin ba. Kin san ni aiki nake yi wanda zan nake wakiltar musulunci.
To in dai ko haka ne ya kamata ka taimaka ka so ni ko da da sakan ɗaya ne.
Daidai da rabin sakan ba zan iya baki ba. Don haka na gaya miki gaskiya, ki fita sabgata. Na riga na yi wa wata alƙawarin soyayya ta. Don haka ke in na yi miki haka ban miki adalci ba. Shi sa na fito fili na gaya miki. Da fatan kin gane.
To haka ne, zan bar amma ka tabbatar duk abin da ya same ni, to wallahi kai ne sila.
Ba ruwana a ciki. Ki cire ni a ciki, ba ruwana.
Mugun kulli akwai wuyar kwancewa, sarƙaƙiya mugun kulli akwai wuyar
Kin gane ko?
To shine insha Allah.
Gandala a kurkusa a
Ka sai da abubuwa
na
Gaskiya ne wannan.
Kowa da
Kowa da silan mutuwarsa, amma ni ban taɓa ganin rashin lafiya ma da ta tsananta irin ta Aisha ba. Gaskiya. Sai dai mu mata addu'a fatan Allah Ubangiji ya ji ƙanta, Allah Ubangiji kuma ya gafarta mata. To ya wajen su Anta Asabe ne?
Wallahi suna lafiya.
A gaskiya ki ce to ina kawo ga ina miƙa min gaisuwa ta sosai da sosai. Gaskiya ya kamata a miƙa min, kuma ina buƙata a kai min ta'aziyya ta a sosai. Wato ai kin san ita rayuwa in aka ce kun zauna da mutum ko da ya yake dai, ai abu ne mai daɗi, ya kamata a zauna ra a saba. Yi barin ma kuma a ce amin ya Allah, dama abin da ake buƙata kawai.
Allah dai ya sa mu dace. To, ni bari in tafi.
To Salma, kuma abincin kuma
Da zan tafi ne.
a ki tafi ina? Eh, tafi ina, ai ya kamata ko yaya ne ki taɓa Tunda an kawo.
Bari ko ruwan ne in sha.
Shi ma
To shi kenan, zan ɗan taɓa kaɗan kan cewa
wannan a to ai in na nuna miki kin gani ko ya gida ma to ya zai
kuma ya ce ma sai an to na.
Sarƙaƙiya gani cikinta, laifin nan an sani ba ni na aikata ba. Kun ilahu nake roƙo lamarin nan shi zai duba.
To za su ci insha Allah. Na gode.
Sarƙaƙiya gani ciki ta kewaya, na ganni ciki na sha wuya, na yi baƙin ciki, roƙon Allah nake ya fidda ni. Sarƙaƙiya, sarƙaƙiya, nasara ta zamo mini ci gaba. Na fahimci cikinta da ‘yan uba. Ta silar haka yau na haukace, na zamo sha-sha-sha na rikice. Ta silar kukun sana a damuwa.
Sarkakiya, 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 sarkakiya. Oh, sarkakiya, sarkakiya, sarkakiya. Oh.
Dole in siya miki waya wallahi, wannan mota ai za ta yi kuɗi sosai. Wallahi tallahi kan wata waya su wannan kai. Kuma na fito a sa'a fa. Wallahi tallahi dole ne in siya miki waya Allah. Bara ma in kira Kamalu. A bara ma in kira Kamalu dan gurin waya ba da shirin ajiye kuɗaɗe don wallahi tallahi an samu harka. Ba da shirin ajiye kuɗaɗe Kamalu an samu harka. Wa LE a wannan lokacin wajen 600 man ba ya ta motsa ba. Hello, salamu alaikum. Kai Kamalu, ya ake ciki ne? Kada kai ba wannan zancen nake maka ba, a'a. Akwai wata 'yar hannu yanzu a hannuna. Yanzu yanzu nan wallahi tallahi haka na cin ruwa. Na je inda muke buga sulukan nan. Naga wata kalleliyar LE wallahi tallahi yanzu gashi nan ina cikin ta. Yes. Eh. Ta dalla mai kyau ake maka magana, ka ganta kuwa? Tuwaris ce fa, in ka bibiya ma wallahi ina ga yau ma ya fara hawanta wallahi. Allah. 600 nan gyal, 600 nan gyal sai an sauke min ita. Yawwa. Eh, kana ina yanzu?
Shi ne dama dalilin sa na kira ka da Allah gafara. Kai da gaba ɗaya baka da haƙuri a cikin al'amarin rayuwarka. Shi sa na kira ka yi. Kana ina? Yawwa, to ga nan zuwa yanzu. Ga nan zuwa, me kake ci ne da baka na ji ba? Rishi da nan kyal sai na karɓe ki wallahi a mota. Kai mu je mana. Wallahi yau na. Ayya mu je mana. Ta ne. Ta ce ba iska? Shit. Isa dai ba kusa na taka ba.